Dafin soyayya, dafin soyayya, dafin so in ya shige ka akwai wata matsala. Ta shiga damuwa game da ɗimuwa gare ta ta rasa dukkan mafita, ba mai mata garkuwa balle ta samu
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam.
natsuwa.
Ummi?
Dukkanin nauyi ta ɗauke za ta yi.
Eh, ranka ya daɗe, na gama cika fayil ɗin.
Okay. Ok, gaskiya yayi kyau sosai. Yayi.
Ranka ya daɗe, kana da baƙi a reception.
Ok, yanzu haka?
Eh, ranka ya daɗe.
Ok. To ki je ki ce musu su ɗan jira nan da 2 hours. Kin ji? Sannan in kin je ki dawo, ina son mu yi magana ne da ke.
To ranka.
Dafin soyayya, dafin soyayya, dafin so in ya shige ka akwai wata matsala. Ta shiga damuwa game da ɗimuwa gare ta ta.
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam. Ummi?
Na'am, ranka ya daɗe, ga ni na dawo.
Sannu da dawowa. To zauna mana. Ina son mu yi magana da ke ne.
Haba ranka ya daɗe, kana zaune a sama ni ma in zauna, bai kamata ba gaskiya.
Kar ki damu, ni na ce ki zauna, je ki zauna.
Ba matsala ranka ya daɗe.
Ummi, kina matuƙar burge ni sosai dangane da yadda kike mayar da hankali akan aikinki. Gaskiya hakan ɗin yana burge ni sosai.
Na gode ranka ya daɗe sosai.
Babu komai Ummi. Kar ki damu. Yabon gwani ya zama dole akan dukkanin abin da ke kan aikin shi.
Ba matsala ranka ya daɗe. Ranka ya daɗe, jiya ka tura min 100,000 a account nawa kuma baka faɗa min me za a yi da shi ba.
Wannan 100,000 ɗin ki riƙe, kyauta na baki. Ki riƙe ta, na baki kyauta.
Na gode sosai ranka ya daɗe, Allah ya ƙara arziki.
Amin summa amin. Ina son za mu tattauna wata magana da ke nan da an jima kaɗan, amma ban san ya za ki ɗau abun ba a cikin zuciyarki.
Ba matsala ranka ya daɗe, Allah ya kai mu lokacin.
Shikenan, ba damuwa. Nan da ƙarfe 3 za ki iya dawowa saboda mu samu tattauna magana. Kin gane?
To ranka ya daɗe, zan iya tafiya?
Za ki iya tafiya, in kin fita ki gaya min baƙin nan su shigo.
To ba matsala ranka ya daɗe.
Shikenan, ba komai.
Dafin soyayya, dafin soyayya, dafin so in ya shige ka akwai.
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam. Ummi?
Ranka ya daɗe, na takura ma ko? Lokacin shan tea ne ya yi.
Ba ki takura min ba Ummi.
Dafin soyayya, dafin soyayya, dafin so in ya shige ka akwai wata matsala. Ta shiga damuwa.
Ranka ya daɗe.
Yawwa.
Ranka ya daɗe, bara na je.
Kin mance na gaya miki cewa za mu yi magana ƙarfe 3 ne da ke?
Haka ne ranka ya daɗe, amma yanzu 2:30 ne.
Duk dai ana tare. Zauna.
Haba ranka ya daɗe. Ba na son kana zaune a sama ina zaune a sama saboda ina kallon darajanka da kimanka sosai a idona. Ban son kana sama ina sama gaskiya da Allah.
Ummi kenan. To ai ku kina da matsayi da muhimmanci a cikin zuciyata wadda zai sa ko da ni ne in durƙusa ke kuwa ki tsaya. Ke dai zauna kawai Ummi.
Dafin soyayya, dafin soyayya, dafin so.
Ummi, dafin sanki ya soke ni a cikin zuciyata. Wallahi Ummi, har Allah Allah nake yi gari ya waye in fito ofis nan in zo in same ki. Har in na zo ofis nan ban same ki ba, wallahi ofis nan duhu yake min har in ba na ganki a cikin ofis nan ba. Ina matuƙar jin daɗi in na zo ofis nan na ganki. Ummi, ina son ki har cikin zuciyata kuma ba zan taɓa daina son ki ba. Amma ban san ya za ki ɗau abun a cikin zuciyarki ba. Amma Ummi, dan Allah kina so na?
Haba ranka ya daɗe, wace mace ce za ta kalli mutum mai nagarta irin ka ta ce ba ta so?
Na gode sosai Ummi da an so wannan albishir ɗin da kika yi min. Bayan haka dan Allah Ummi, ina son gobe za mu je wani waje da ke. Zan ba ki tukuici akan amsan soyayya ta da kika yi.
Ok ranka ya daɗe, ba matsala, Allah ya kai mu gobe.
Amin summa amin.
Na gode sosai.
Dafin soyayya, dafin soyayya, dafin so in ya shige ka akwai wata matsala.
Ya kamata ki dan zauna saboda ina da muhimmiyar magana da nake son yi da ke.
Ka ce magana za mu yi, sai na ga kuma ka kawo ni cikin ɗaki.
Kwarai da gaske, maganar yana da muhimmanci sosai, shi yasa ce ki zo ki zauna a wajen saboda za ki fi gamsuwa idan kika zauna.
Ba sai na zauna ba, kunne ke jin magana, ka faɗi abin da za ka faɗa.
Kwarai da gaske, akwai abin da nake buƙata a wajenki a yau. Idan har na samu wannan abin da nake buƙata, to insha Allah na yi miki alƙawarin zan ninka miki abin da na baki a baya.
Ban gane me kake nufi ba.
Ba kya buƙata. Ya kina abu kamar wadda bata waye ba.
Ka sani in mace da namiji suka haɗu, na ukunsu shaiɗan ne. Gaskiya ba zan iya ba.
Ba za ki iya ba. To fita ki ban waje. Get out!
Salamu alaikum. Ranka ya daɗe, ina kwana? Ranka ya daɗe, ina kwana? Ranka ya daɗe, ina kwana?
Ki dala dakata. Ban taɓa san cewa ke wawuya ce da kikiya baki san me ke a rayuwarki ba sai jiya. A shaka rayuwar ke wallahi a haka zaki gama rayuwar kin gaya miki. Wallahi tallahi. Kin ban mamaki wallahi, kin ban mamaki.
Don Allah ranka ya daɗe, ka yi haƙuri. Ranka ya daɗe, idan da wani aikin da za ka bani in yi, wallahi in ka ban zan yi, amma aikin da ka bijiro min da shi ne wallahi ba zan iya ba.
Rike. Takardar sallaman ki ne. Ba zan taɓa iya zama da ke a matsayin sakatariyata ba. Kin gane ko? Kuma na baki awa 24 ki je ki dawo min da 100,000 nan da na baki. Tun da wuri ina gaya miki. Kin ji abin da na gaya miki ko? Tun da wuri ina gaya miki.
Haba ranka ya daɗe, kamar
Ki fita ki ban waje, ki fita daga nan ki ban waje, kar ƙara jin motsin ki a nan wajen nan.
Ta shiga damuwa game da ɗimuwa gare ta ta rasa dukkan mafita, ba mai mata garkuwa balle ta samu natsuwa. Dukannin nauyi ta ɗauke za ta yi, ta yi karo da maza mai yaudara an hana ta ta.
Subhanallahi, me ya faru? Ummi, me ya faru?
Mama, me yasa mutane ba su da tausayi, ba su da imani ne? Ni mama an kore ni daga gurin aiki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ummi, gaya min me ya faru, me kika yi masu? Ki gaya min in je in ba su haƙuri.
Mama, ba abin da na yi mishi, kawai lalata yake nema da ni.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wai me yasa mutane ba sa yin abu dan Allah ne?
Mama ya ce 100,000 da ya bani ma wai nan da awa 24 wai in da mai da kuɗinsa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Allah ya rufa mana asiri. 3,000 ma na ɗauka a ciki na sai mana kayan abinci. Yanzu mu je ki ɗau kayan abincin ki ɗauka ki je ki mayan masu. Ki maida mai shagon ya ba 3,000 sai ki haɗa ki je ki kai masa abin shi.
Mama, to yanzu ya za mu yi da aikin nan nake rufa mana asiri, muke samu muke ci muke sha, to wai yanzu ya za mu yi?
Ba komai Ummi, ya haƙuri, Allah zai shiga lamuran mu insha Allahu. In Allah ya yarda ya haƙuri mu je. Allah ya yarda za ki samu ma aikin da ya fi nashi.
Dafin soyayya, dafin soyayya, dafin so in ya shige ka akwai wata matsala.
Duniya gaba ɗaya ina muku gaisuwa da fatan alheri. Albishirinku, na zo muku da sababbin ƙayatattun magunguna na gargajiya wato Islamic, wanda a da ba mu da su, shi yasa ba mu tallan su ba, amma yanzu da izinin Allah mun mallake su. Ciwon typhoid da malaria ciwo ne wanda za ka ga kana ta zazzaɓi, ciwon kai, yawan kasala da dai sauransu. To wannan maganin yana maganin typhoid da malaria sosai. Insha Allahu ana warkewa garau, ba wai ciwon ya tafi ya dawo ba. Yana maganin typhoid da malaria sosai. Sannan kuma muna da maganin ƙarfin maza ingantacce na gari. Wannan maganin na ƙarfin maza yana wanke dattin da ke mara, sannan kuma zai ƙara maka ƙarfi, ya ƙara maka kuzari. Kuma herbal ne, itatuwa ne, daga sassaƙe ne na itace wanda bai da cutarwa, bai da matsala, kuma insha Allahu za ka samu waraka, za ka ji sauƙi garau da izinin Allah. Sanyi ya kasu kala-kala ne, akwai sanyin gonorrhea, akwai sanyin mara, Akwai kuma sanyi mai sa ƙuraje, akwai kuma sanyi mai sa ƙaiƙayin gaba, sannan kuma akwai sanyi wanda yake ƙanƙantar da gaban namiji zai koma ƙarami. So insha Allahu duka muna da shi. Sannan kuma wannan maganin basir ne. Akwai basir mai fito da duburan mutum, akwai basir wanda mutum zai je ta yunƙuri yana wannan. A wannan insha Allahu sahihin maganin basir ne. Sannan kuma wannan maganin na sanyi ne na mata, infection na mata. Wata za ka ga farin ruwa yana fito mata a gaba, wata gabanta zai ƙuraje, sannan kuma wasu ma har yana hana su haihuwa. Sanyi insha Allahu da izinin Allah ta yi amfani da wannan za ta dace. Sannan kuma akwai maganin ƙarfin maza na ruwa. Wannan shi ko maganin ƙarfin maza ne na ruwa ingantacce wanda za ka sha zai bi jikinka insha Allahu in kai sati 2 kana shan shi da izinin Allah za a dace. So muna godiya ga masoyanmu na faɗin duniya gaba ɗaya, sannan kuma da inda kake a faɗin duniya insha Allahu za muna waybill ɗin maganin ƙasa-ƙasa, ba ma Najeriya kaɗai ba har da outside Najeriya. Ga mutanen da ke Saudiyya, yanzu haka magani yana Saudiyya Makka. Duk wanda ke so insha Allahu sai ya magana a wannan lambar, akwai lambar da za mu haɗa shi da shi zai je ko ya biya kuɗi, sai ya biya kuɗi ya ansa magani. Na gode sosai. Ga mutanen da suke Libya, muna da wakili a Libya. Ga mutanen da ke Nijar ma muna da wakili a Nijar, da wanda suke Algeria, da wanda suke da sauran ƙasashe insha Allahu. Muna hanyar da za mu yi processing ɗin magani. Duk wanda yake Najeriya kuma insha Allahu cikin 24 hours zai samu maganin shi, za mu mai waybill. Amma fa sai an biya kuɗi kafin mu tura magani ga wanda suke Najeriya, saboda muna samun matsaloli na wasu muka tura masu da ana biyan rabin kuɗi magani ya je sai a cika rabi. Amma muna samun matsaloli wasu mun tura musu maganin ba sa cika mana cikon kuɗin mu. Na gode sosai, ni ne naku.